انتهيت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya da ya ƙara haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, ya kuma ba mu damar gabatar da wannan sallah ta Maghrib, wanda yau insha Allah za mu ci gaba da darasinmu na littafin Muktasar na Sahihi Muslim ibn al-Hajjaj. Za mu tashi babul khairi fi nawasihal khairu ila yawmil qiyamah. Babin da ke magana akan dawakai, wato goshinsu akwai albarka har zuwa ranar alkiyama. Amma annawasi shine gashin goshi, wannan gashin nasiyatin kadhibatin khadiya ta dan adam kenan. To gashin nan da ke kan fuskan doki shine nasiya. To wannan dawakai masu iri wannan gashin akwai alkhairi tun a nan duniya har zuwa tashin alkiyama. Amma kuma musamman kuma wato dawakai da suka samu horo wajen yaƙi, jihadi fi sabilillah. Muna kitabul jihad ne. Daga duk abin da galibi malami zai faɗi, wannan hadisan za su kawo nan suna da alaƙa da babi ko littafi. Daga wannan babi yana magana akan dawakai wanda suke yaƙi saboda Allah. Wa an Urwatal Bariqi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, alkhairu ma'abudun fi nawasiha. Dawakai wato kullallu ne, an kulla alkawari na alkhairi a cikin nawasinsu, wato a cikin agoshinsu, amma ba wai ana nufin goshin ba. Wannan dawakai masu gashi a goshi ke zubowa ƙasar nan, wato akwai alkhairu, alheri tattare da waɗannan dawakai ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alkiyama. Akwai al'ajaru wal magana, akwai lada kuma akwai ganima. Lokacin da soja na musulunci ya hau doki har ya je ya dawo, yana cikin alkhairi. Dama idan ya je ɗayan biyu ne ko ɗayan uku, imma ya je ya yi yaƙi ya ci nasara ya dawo da lada da ganima, imma kuma ya je ya yi shahada ya wuce da lada, imma kuma ya dawo da ganima. To wannan shine ya ce al'ajaru, akwai lada dangane da wa'annan dawakan. Duk wanda ya ɗaura doki yake kiwonsa domin tanadi saboda Allah, domin taimakawa addinin Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada duk abin da dokin nan ya ci. Dama Annabi ya ce doki na mutum uku ne. Akwai doki na ɗan kasuwa, wanda shi aikinsa shine ya sayo dawakai ya kiwata ya sayar. Shi wannan aikinsa kenan. Wannan ya riƙe su a matsayin sana'a. Ladarsa shine wannan aikin da yake yi, sai rai je ciyar da iyalansa. Akwai wanda ke tanadan doki kuma saboda jihadi, saboda taimakon addini. To wannan ya fi kowa riba. Akwai ɗan asara. Ɗan asara shine wanda yake kiwon doki don su koshi, don alfahari. Annabi wanda ce wannan asarar zai ne, bai da riba komai sai asara. Ya kashe dukiyarsa a banza, sa'annan bai da lada, sa'annan kuma ya yi don a ce ya yi. To wannan asararre ne, taɓaɓɓe, Allah ya kiyaye mu. To duk mutumin da zai tanadi doki ko abin da yake ɗaukan ma'anan doki a yanzu, zai yi tanadi domin taimakawa addini. Don Annabi ya ce man jahaza ghaziyan faqad gaza. Wanda ya shirya wa mayaƙi, to shi ma kamar yayi yaƙi ne. Wanda ya taimakawa mai ɗaukaka addini, to Annabi ya ce shi ma ya ɗaukaka addini.
Malamai da suka dubi hadisin suka yi masa fashin baki, musamman malamai wanda suke mu'asirai, to duk abin da yake ɗaukan ma'anan ɗaukaka addini to ya shiga ma'anan fi sabilillah. Ɗaukar nauyin ɗalibi wajen karatu, ya je ya koyo ilimi, ya zo ya amfani al'umma, to duk ladan da ya samu wanda ya ɗauki nauyinsa suna da musharaka, wanda ya bashi scholarship har ya je ya karatu ya je ya dawo, yana da lada. Shi yasa kuke ganin gwamnatocin Saudiya suke ta ɗawainiya, kwanan nan ma za su yi admission, za su ba da admission scholarship kyauta sama da mutane 2,000, yayin da ƙasar ku Najeriya take hana karatu. Allah ya kiyaye. Saboda ka babu laifi ka tanadi kayan aiki don taimakawa addinin musulunci, ka yi hidima, ka yi ɗawainiya wajen ciyar da masu taimakon addini, wajen ɗaukar nauyinsu, siya musu littattafai, samar musu yanayi mai kyau ta yadda za su samu damar research, wato bahasi da bincike. Da kuma wani ɗalibi yanzu ka ce sai littafin nan ba zai iya ba, ɗaya ɗaya 3,000 ne, amma da halin saya. To shine man jahaza ghaziyan faqad gaza, domin akwai jihadu ta'alimi, jihadi na karantarwa. To babu laifi idan mun ga irin waɗannan hadisan ko mun ji su, mu yi ƙoƙari mu yi abin da za mu yi. Fatashabbahu wa in lam takunu mislahu. Malamai suka ce ku kamanceceniya da mutane masu ƙoƙarin addini, magabata kenan. Fa in lam takunu mislahum, ko da ba za ku yi irin nasu ba, to ku yi kamanceceniya da su. Fa inna tashabbuha bil kirami falahu, domin kamanceceniya da manyan mutane rabo ne. Babu ma yukrahu min sifatil khayl, babin abun da ake ƙi a siffofin doki. Yanzu wannan ya gaya mana kyakkyawar sifa, doki mai kyan sifa wanda yake tattare da alheri shine doki mai gashin goshi, wanda yake da gashi zubebbe a goshinsa, to wannan dokin shine sifa mafi kyau. An Abi Hurairah ta ƙala, ƙala Rasulullah. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yukrahu shikal. Ha, yakrahu shikal ko? Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yakrahu shikal. Manzon Allah yana ƙin doki na mai kamanceceniya, mai sifa ta shikal. Babba yana da sifa ta shikal. Yana ƙin doki mai irin wannan sifa. Min alkhairi, na dawakai. Wa zada fi riwaya, Imamu Muslim ya yi ƙari a ɗaya riwayar, ya ce wa shikalu, abinda ake nufi da shikal, ai daga shaklu ne, sifa ne, kamar wato yadda mutum, yadda abu yake, shine ashakalu, shakalin abu ko shamlinsa, shine ayyakuna alfarasu, doki ya kasance fi rijlihil yumna, a ƙafarsa ta dama, bayadun fari, wa fi yadihi yusra, rijil shine a nan shine kafan baya ɗaya ya gaya maka, fi rijlihi yumna, a kafan baya ta dama ya zamanto akwai fari, wa fi yadihi yusra, a hannunsa na hagu kuma shine kafan gaba na hagu, aw fi yadihi yumna, ko kuma a kafarsa ta dama ta gaba, wa rijlihi, da kafarsa ta hagu ya zamanto akwai fari. To wannan shine shaka, ya zamanto kafan dama ta gaba da kafar hagu ta baya fari. Wannan shine shika. Tani ba su irin doki. Eh, ba su irin doki. Yanzu wanda ya san kiwo, makiyayi, gwani ƙwararre, idan ya je garken wasu shanu, Akwai dabban da in ya gani zai ce ku cire wannan a cikin garken. Akwai ƙwararru masu irin wannan. Ko akuya ne in ya gani, ko tunkiya in ya gani a cikin garken ka, ce wannan ku cire shi a cikin garken nan. Sauransu. Kuma kar ka ce tsafi ne ba. Kawai ƙwarewa ne na yau da gobe. Mahaifin mun taɓa sayan wata tunkiya muka kawo gida. Sai ce me za a yi da ita ne? Aka ce kiwo za a ce to ku je ku sai da ita. In kun tashi sai ku bin magana. Eh, to shi ne aka mai da ita. Sai aka je da shi musamman aka je har kasuwan Kwanan ɗin. Aka je aka siyo wata tunkiya. Aka je aka siyo.
Malamai, zan nemi taimako.
Kai, kawai shi da Allah. Kawai shi da
Kai haƙuri, ana karatu.
Ana karatu kan sai ka je ka san
Ga wata malam.
Na'am.
Wannan bayanin kan bai zama wani abu a shari'a kenan.
Eh.
Bayanin mutum ya ga abu wannan ga irin yanayinsa bai kamata ya zauna a cikin garke ba.
Eh. Eh. Eh, ƙwarewa ne. Akwai sifofi ai, misali kamar yadda ya gaya mana cewa za ka sayi iri in tunkiya ne ko musamman ma akuya, kar ka sayi mai ɗan ƙaramin bindi. Akwai sifofi da suke su makiyayan wanda suke ganewa na yau da gobe. Yauwa, in dai ana son a samu irin da zai yi farin jini ya samu karɓuwa a wajen masaya, to shine sai a nemi iri kaza. Shi yasa wani ma idan yana da dabbobi sai ya je wani gari ko wani garke a bashi aron rago. Yana da wani ragon a nan, amma yana so ya nemo irin wancan ragon ya zo ya barbari dabbobinsa sai ya abuna. Wannan ƙwarewa ne hatta a mutane. Akwai wanda in ya ga wata ya ce kar ka auri wannan. Yauwa, yanayin kawai ƙwarewa ne da kuma yanayin kowa da irin baiwar da Allah ya bashi. Yauwa, ba tsafi ba ne ko ba komai ba ne irin wasu da yawa daga cikinsu. Ba canfi ba ne, ba canfi ba ne. Yauwa. Kowa da irin abun da Allah ya bashi na ƙwarewa. Ai za akwai wanda za su zo, in sun zo su ce wurin nan za a samu ruwa. Mun tuna za a samu ruwa. Tun kafin fa na'urori su zo. Tun kafin salolin su zo. Suna nan ire-iren su da yawa. Allah ya rufa asiri. To duk wata dabbar da take da fari a sahun a kafan gaba da fari a kafan baya, a saɓa ko dama da hagu ko hagu da dama, to Annabi baya son irin wannan, baya son irin wannan doki. Amma yana son doki wanda yake da gashin goshi kuma. To wannan kenan. Babu fadlul jihadi wal khuruji fi sabilillah. Malai ce babin falalan jihadi da kuma falalan fita saboda Allah. To me bambancin tsakanin jihadi da fi sabilillah? Wannan malam, fiqhun da malam yake fitar mana da shi a nan yana nuna mana akwai fitan da za a yi ba jihadin ba amma fi sabilillah. Misali kamar rihila na ilimi. Rihila na ilimi. Ka je wani gari za ka yi wani adadi na kwanaki, za ka je ka halarci majalisin wani malami ko na sati ko na wata ko na adadin wani lokaci. Wannan fi sabilillah ne. Kun tafi da'awa wani wuri, ba jihadi waje, bi ma'ana ba yaƙi aka je ba, an je karantar da al'umma ne, shi ma fi sabilillah ne. Haka duk abun da za ka fita domin ɗaukaka kalmar Allah ko yake ɗaukan ma'anar yaɗa addini, in dai ka yi abun don Allah ne, ana ce masa fi sabilillah. To wanda duk zai baka gudunmawa a wannan tafiya, to za ku yi musharaka cikin lada kai tsaye, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya taimaka. Shi yasa za ka ga in kana karanta tarihin magabata, za ka suna zuwa halakat manyan masu kuɗi, musamman kuma lokacin Umayya, wajen khilafa ta Umayya, domin sun bai wa addinin, sun sake wa malamai mara, sun taimaka musu matuƙa wajen wallafe-wallafe. Duk littattafan da kuke jin an wallafa ɗin nan, tun daga kansu Imamu Malik har ka gangaro har can gaban su Imamu Bukhari, duk lokacin Da su suka ba wa malamai mara a baka wani adadi na kuɗi ka je gari kai shekara ka dawo. Duka da rubuce-rubuce nan sun taimaka musu matuƙa, iya matuƙa. Haka nan 'yan kasuwa kamar irin su Ibn Mubarak. To duka wayannan abubuwa ne waɗanda tarihi, idan muna karanta tarihin salaf ko magabata a dunkule, to za ga abubuwa da ban mamaki, na ban mamaki wajen ɗaukaka addinin Allah. To mu ne nan ake bambantawa, ake bambanta ga ajin 'yan kasuwa, ga ajin 'yan siyasa, ga ajin kuma malamai masu addini. Ibnu Taymiyyah da kuke ji ɗin nan, ba inda bai shiga ba. Dan siyasa ne, malami ne, kuma sojan yaƙi ne. Yau sojan yaƙi ne, ya shiga gwamnati sosai, da shi aka yi yaƙe-yaƙe da yawa. Shi Ibnu Taymiyyah nan da muke jin labarinsa, ya jagoranci yaƙi a matsayin komanda na yaƙi da sauransu. To kasancewar maɓarnata sun yi yawa a wancan lokaci, da suka yi tasiri a wajen masu mulki, ƙarshe Imam Malik, Imam Ibn Taymiyyah a kurkuku gama rayuwarsa. Wannan fatawa na sannan gaba ɗaya ta a kurkuku aka yi ta, kusan bolum 30. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce taqammana Allahu liman kharaja fi sabilihi, Allah ya lamunce wa duk wanda ya fita saboda shi. La yukhrijuhu illa jihadan fi sabili, ya ce ba abin da ya fitta shi daga garinsu ko gidansu sai don jihadi saboda ni, wa imanan bi, kuma da imani da ni, wa tasdiqan bi rusuli, da kuma gaskata manzannina. Fa huwa alayya zaminun, shi wannan yana da haƙƙi a kaina in lamunce masa an udkhalahu aljanna, in shigar da shi aljanna. Duk wanda ya fita don Allah, don ɗaukaka addinin Allah, ƙoƙari ne da riƙe makami wajen kare addinin Allah, ko ƙoƙari ne da harshe da littafi. Abin da zai ƙara fito da wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a wani hadisin, wanda duk ya fita neman ilimi to yana kan tafarkin aljanna ne har ya je ya dawo. Daga duk wanda ya fita neman aljanna, mala'iku ma suna shimfiɗa masa fuka-fukai yana takawa saboda yarda da abin da yake nema. Don haka yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk ya hau wata hanya ta neman ilimi, to Allah ne ya sauƙaƙa masa kuma wata hanyar daban ta samun aljanna. Zaka jihadi da ta'alimi da ta'alim da ta'allumi, duk wannan jihadi ne, ƙoƙari ne wajen taimakawa addini. Aw arji'ahu ila maskani, ko kuma in dawo da shi gidansa, allazi kharaja minhu, wanda ya fita daga cikinsa. Idan mutum ya fita jihadi don ɗaukaka addini sai ya je ya mutu a can, Allah ya ce wannan mutumin da ya fita wajen ɗaukaka addinin Allah lamuni ne a kaina, bi mana haƙƙinsa ne a kaina da na lamunce masa in shigar da shi aljanna. Shine gaba ta farko. Gaba ta biyu kuma, au arji'ahu ila maskani, ko kuma in dawo da shi gidansa, allazi kharaja minhu, wanda ya fita daga ciki, na'ilan manala, ya samu abun da ya samu, min ajrin aw ganimati, na lada ko ganima. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantsi da Allah, ma min kalmin, babu wani rauni, shine kalmu, an gane, yukulamu, wanda za a yi wa mutum fi sabilillah, an yi mar raunin ne saboda Allah, Kawai don ɗaukaka addinin Allah aka masa wannan rauni. Illa ja'a yawmal qiyama, face wannan mutumin ya zo shi ranar alƙiyama, ka hay'atihi, kamar yadda ciwon yake, hina kulima, ko lokacin da aka masa rauni. Launuhu launu dami, launinsa launi ne na jini, gahi nan jini na zuba saboda an sara shi ko an soke shi ko an yanka shi. Wa rihuhu miskun, amma ƙamshinsa kuma na almiski. A zahiri gahi nan da an gan shi an san wannan ga rauni a jikinsa, kuma ana kallon jinin na zuba, amma kuma kamshi yake irin kamshin turaren almiski. Ba wannan irin wannan, ba wannan miski maganin aljanu ba, turaren almiski wanda ba kowa yake sawa ba. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, shine Allah kenan. Laula an yashukka alal muslimin, ba don kar ya wahal da musulmai ba, bi ma'ana ba don al'amarin jihadi kar ya zama kunci, shine an yashukka, ba don al'amarin jihadi zai zama to yayi kunci yayi yawa akan musulmai ba, ma qa'adtu khilafa sariya, ya ce wallahi da baran zauna ba bayan wata sariya. Sariya shine annabi aiki ya naɗa shugaba na wannan tafiya, in ma yaƙi in ma kai wata leta. Ya ce da baran zauna ba, ni ma zan tattara jama'a gaba ɗaya mu tafi. To amma tafiya gaba ɗaya ai ba hikima. Ƙur'ani ya tabbatar mana da cewa a samu wasu mutane su tafi jihadi, wasu mutane su zauna su karanci addini, ya tafaqahu fi din wa yunziru qaumahu. A samu wasu mutanen kuma sojoji, a samu wasu kuma malamai. Lokacin da wasu mutane suka zamanto sun tare wannan tingar, to lalle kuma a samu wasu mutane kuma sun tare wani tinga kuma na aƙida. Wa'annan sun tsaya wajen kare jinin jama'a, wa'annan kuma sun kare ruhin jama'a. Ruhin jama'a ana kare shi ne da ilimi. Za ka a samu wani kaso, ba wai alheri ba ne duk musulmai su je jihadi a kashe su. A'a, a samu wasu masu bautan Allah a ban ƙasa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana lafiyarsa ƙalau, babu komai, sai ya zauna don wata al'ummar ta zo ta yi karatu. In ya zamanto kullum yana fita jihadi, to za a samu matsala. Matsaloli, saboda wani zai zo neman ilimi babu, ba manzon Allah ya tafi kullum baya nan. Da haka wata rana sai ya zauna. Don haka yake cewa ba don kar in kuntata ba, da mai karatu da soja da kowa da sai in tattara mu duka, ba zan zauna ba. In zauna bayan wata sariya ta tafi, a nema da sai in bi su gaba ɗaya. Amma sai Annabi ya zauna domin a zo a koyi addini. Jama'a suna zuwa suna koyon addini. Aw ya takallafu anni, ko kuma ni din lokacin da zan fita in jagoranci yaƙi a matsayin komanda, da ba zan bar kowa ba, zan ce kowa a duk inda yake ya biyo ni mu tafi yaƙi. Amma Annabi kan bar wasu, sai ce ku ku zauna, domin wataƙila akwai yiwuwar idan an fita duka kuma sai wata jama'ar kuma ta zo ta je ta kashe 'ya'ya da iyalai kuma. To saboda haka sai a bar wasu a gida su tsare gida, Annabi ya naɗa gwamna, wakilinsa kenan, shi in ya fita, saboda kar a zauna jama'a ba shugaba. Ya naɗa makaho sau kusan uku, Abdullahi bin Ummi Maktum. Da haka ana iya samun jagoranci, ana iya samun wakilci, Annabi kuma kan je yaƙi da kansa. Don haka manzon Allah yakan zauna, wataran kuma yakan tafi. Ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammadu yake hannunsa, lawadittu, na ƙaunaci, an aghzu fi sabilillah, in je in yi yaƙi saboda Allah, fa uqtalu, a kashe ni, summa aghzu fa uqtal, sa'an nan na sake yaƙin a kashe ni, summa aghzu fa uqtal, sa'an nan na yi yaƙi a sake kashe ni. Bi ma'ana, na so a ce na je jihadi na yi shahada, Allah ya dawo min da raina sake yi, ya sake dawo min da raina sake, kuma duk ina shahada. Saboda abin da ya faru ga baban Jabir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa Allah ya yi magana da baban Jabir. Magana ba wai tasinta tsakaninsa da Allah akwai mala'ika ba. A'a, magana suka yi, kuma ya ce ya burin duk abin da yake so a bashi. Sai ya ce burinsa shine a raya shi koma ya ci gaba da jihadi, a sake shahada, a sake kashe shi. To shine Allah yake ba da labarinsa a wurare daban-daban. Don haka jihadi yana da falala, yana da girma, kuma yana da girman lada, wanda annabi ya ambace shi da zirwatu sanamil Islam, shine ƙololuwa na musulunci. Lokacin da mutum ya sadaukar da ransa, ya sadaukar da lokacinsa da kuma dukiyarsa, to babu shakka wannan ba ƙaramin imani ne zai yi haka ba. Kayi ne kuma saboda Allah. Burin musulmi kullum ya samu bautan Allah ingantacce, ya samu yanayi mai kyau da zai bauta wa Allah. To ana cikin wannan yanayin kuma idan aka ce ga wani abu ya taso na addini kuma zai ba da ƙarfinsa, to sai ya bayar. Don haka Allah ma yake cewa kar mu zaci waɗanda suke mutuwa akan jihadi kamar sauran mutuwa ne. Fassarar nan kar masa fassarar sufaye, domin suna auna shi da wato suna yin kiyasi da manzon Allah. Suna cewa Allah ya ce mai jihadi ma ba mutuwa ya yi ba, kuma ka ce annabi ya mutu. Kenan kana nufin shi wannan sojan musulunci ya fi annabi kenan? Da haka annabi bai mutu ba. Wannan shine kiyasinsu. To wataƙila in ma sun yi wa abun mummunan fahimta, in ma kuma asali ma wataƙila ba fassara musu daidai ba. Domin abun da Allah ce, hum ahya'un inda rabbihim, ko? Ai ba inda na ba ne. Yace inda rabbihim. Don haka mu a zahiri, don cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, ko? Bal ahya'un walakin la tash'urun a Baqara. Can kuma haka ne ko? Bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna kenan. Nan na Ali Imran ne ko? Yawa. Akwai mena Ali Imran farko ayan ne. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Nan ko wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Kaga nan mu ba mu shi'uri, tunda ga hirar rai ya fita har ma an je an binne su. Zaka za a musu wato hukunci a wurinmu na cewa sun rasu. To amma abun da Allah yake cewa inda rabbi, a inda rabbi wajensa, su suna can fa yurzaquna, ana ciyar da su ɗayan aljanna, ana musu goma ta arziki, har ma suna ta ina ma a ce ɗan uwansu na duniya sun ga halin da suke ciki, su ma su yi fatan su zo su yi shahada. To saboda haka su Allah madaukakin sarki ce, la tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim. A wajen ubangijin su kan rayu, har ma yurzaquna, ana azurta su. To saboda haka suna cewa ya za a ce wani wanda ba annabi ba rayayye ne, kuma a ce annabi ya mutu? To wannan shine shubuhar da suke ainihin cusa wa mutane da yawa, wanda ya kamata mu yi wa ayoyin fahimta a mahanga ta magabata da kuma yadda magabatan suka fassara irin waɗannan ayoyi ɗin, tunda Allah ta'ala ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai rasu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
Ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Duka wa'annan Allah ta dace kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatun wa ilayna turja'un. Duka Allah ta'ala ya faɗi wa'annan abubuwa saboda mu zauna akan izina da basira, domin kada ya ayoyin ba ɗaya ba ne. Don haka mu tsaya mu fahimci Alƙur'ani a mahanga ta fahimtar sahabbai, to sai ga ka samu sauƙi. Amma in ba haka ba, shaiɗan sai ya zo ya fito maka ta wata hanyar daban ya jefa ma shubha. Allah ya ta'ala ya kare mu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama darajarsa da ƙimarsa da komai sai yana nan hayyan wa mayyitan. Yawa. Babu fadlin shahadati fi sabilillahi ta'ala. Mala ya ce babin falala ta shahada saboda Allah. Mutumin da ya rasu ko ya mutu ko aka kashe shi ta hanyar Allah, ko jihadi fa ka fita ka je, kafin ka je wurin jihadin sai Allah ya ɗauki rayuwarka, Allah ta'ala zai baka lada mai ɗimbin yawa. Akwai wanda zai tashi a manzilin shuhada walau mata ala firashi, ko da ya mutu akan shimfiɗinsa, amma Allah ta'ala yanziluhu manzilar shuhada, Allah zai sauke shi a matsayin shahidai tare da cewar kuma ya mutu akan shimfiɗinsa. Saboda haka mu kyautata niyya, mu yi shiri, mu yadda da Allah, mu tsaya akan haka, to sai mu bar Allah sauran. An Anas ibn Malik an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce ma min nafsin tamutu laha inda Allah khairun yasurruha annaha tarji'u ila dunya wala anna laha dunya wa ma fiha illa shahidu yatamanna an yarji'a fa yuqtal fi dunya lima yara min fadli shahada. Annabi ya ce ma min nafsin tamutu, babu wata rai da za ta mutu, laha inda Allah, abunda take da shi a wurin Allah, khairun na alheri da za ta tarar, yasurruha, da zai faranta mata rai, har ma annaha tarji'u, har ta yi fatan ta dawo, ila duniya, zuwa duniya, wala anna laha duniya, ba wai don a ce duniyan nata ba, ta rayu ba wai don duniyar ba, shine wala anna laha duniya, ba wai don ta dawo duniyan don ta samu duniya ba, wa ma fiha, da abun da ke cikin ta, a'a, illa shahidu fi sabi, illa shahid, sai dai shahidi shine zai yi fata, ya yi buri ya dawo, fa innahu yatamanna an yarji'a fa yuqtala, shi kan zai yi buri, zai yi fatan ya dawo duniya a kashe shi fi duniya, a cikin duniyan, lima yara, saboda abun da ya gani, min fadli shuhada ko min fadli shahada, na falalan shahada. Wannan dai shine abun da manzon Allah ya bayyana mana a wancan hadisi na baban Jabir, da shi da Amr ibn Jamuh, dattawa ne abokan juna wanda an san su, sun shahara a Madina, 'yan Madina ne abokai tun suna matasa har suka girma. Shi Amr ibn Jamuh, shi wannan makaho ne, gurgu ne, dingishi ma yake, yana cikin wanda Allah masa uzuri ba sai ya je yaƙi ba, amma ya ce shi sai ya je Uhud. ‘Ya'yansa uku matasa zarata suka ce, baba kai fa Allah ya ɗauke ma, ka zauna mu ka bar mu muje. Ya ce a'a, sai na je. Suka kai ƙararsa wajen annabi, ga tsufa kuma ga gurguntaka. Ya ce duka sai ya je. Cewa ya Rasulallah, ga mahaifinmu nan ya manyanta, kuma ga shi yana da larura, yana cikin waɗanda Allah ya musu uzuri. Mun ce ya zauna, ya ce shi ya je. Sai ce ta kuce yau. Ya zo annabi ya tambaye shi, kai ka ai Allah maka uzuri. Ce ya Rasulallah, wannan kafa tawa da gani, wannan gurguwar kafa, ina so In taka aljanna da ita ne. Ina fatan Allah ya azurta ni da yin shahada in taka wannan kafar tawan cikin aljanna a gobe. Sai annabi ya jiyo kan yaran su Mu'az, ba Mu'az bin Jabal ba. Ce to utruku la'alla Allah yarzuquhu shahada. Wataƙila Allah zai azurta shi da shahada. Shikenan. Kuma da gare musu da dabara bai musulunta, don ‘ya'yansa da gashi musulunta. In kun ji ma yadda ya musulunta, abun dariya, abun barkwanci, abun abubuwa ne na ban mamaki. Domin da ‘ya'yansa da matarsa duka sun musulunta, shi ne ce ina shi ba zai musulunta ba. Aka yi, aka yi, sai suka koma suna masa dabara da gunkinsa. Ƙarshe dai da ya ga abun da ya faru da gunkin, aka ɗauko gunkin aka kai shi bola, aka nemo mushin kare aka na an taƙaita muku bayani ne. Aka don har kaman kalmar Allah ya isa ya ja da aka yi, an ɗauko gunkin a ɗakinsa aka jefar da shi, ce waye wa Allah na wannan abu? Wani bai kyauta ba. Ya sake mai da shi, masa wanka, ya shafa masa mai. Yaran suka sake ɗauko, suka sake zuwa suka yasar da shi, suka shafa masa jini. Ya wata kalmomi dai kamar kama da Allah ya sa bakin Bahaushe. Ƙarshe na uku sai suka ɗauki gunkin nasa, suka je suka kakkarya shi, suka kai shi kan bola, suka nemo mushin kare da ya sake, da ya fara rubewa, ya fara wari, sai suka ɗaura shi a kai. Sai suka ce, da ƙarshe da ya zo ya sa ce, kai, wannan mutum abun da bai ya gagare wa kansa amfani, anya kuwa zai mini amfani? Kai, bari wajen Allah yaran nan. To shi ne ya manzon Allah ya kai ga kalmar shahada. To da haka ya musulunta, kuma kyakkyawan musulunci ma. Yawa, daga nan ya je kuma ya shahada, shi ma Abdullahi baban Jabir shi ma ya shahada. Dukkan su suka yi shahada, to abokai ne. Shi ne manzon Allah ya ce a haɗa su a rami ɗaya a binne su, za su tashi ranar alkiyama abokai. Abokantakan nasu. To an binne su, an yi Uhud da shekara 40, sai hanyar ruwa biyo ta kan kaburburansu. Mu'awiya ya tara malamai ya ce to yanzu ya za a yi? Ga ruwa da hanya ya biyo kan kaburburan shuhada Uhud. To yanzu ya za a yi? To malamai suka taru, suka yi fatawa, suka ce to kar akwai nashi. A tone kaburburan gaba ɗaya, canza musu gurin zama. Saboda yanzu mu ne sahabbai da lokaci. Wata ran ba mu ba ne, ba mu san me zai faru. Haka aka yi ittifaqi gaba ɗaya, aka tone waɗanda abun ya shafa duka, aka canza musu gurin zama. To da aka je tonon kabarin su, su ɗin sai aka same su ga su nan hannu ɗaya na kan ƙirjin ɗaya. Kuma ga su nan jini na zuba kamar yanzu yanzu aka binne su. Kamar hatta irin sanyin jiki na mamacin na yana nan har yanzu. Ga jini na titsa a jikin baban Jabir. Shekara 40. Ba abun da ya same su, ga fuskar su na komai da komai lafiya ƙalau. To wannan falala ce. Lokacin ne annabi ke ce Jabir, kai haƙuri. Ba wanda Allah ya yi magana da shi a mutuwa sai babanka. Babanka ya ce ya yi burin duk abin da yake so. Shi ne ce ina son a maida ni duniya sake jihadi. Allah ya ce na riga na yanke wannan hukunci kan ban da wannan sai dai wani. To Allah ta'ala ya tabbatar wa Jabir wato ɗan aljanna ne. Allah ta'ala ya masa rahama. Allah ya karɓi shahadarsa. To don haka ana buƙatar mu san ire-iren waɗannan hadisai da kuma falala na jihadi, amma mu musu a mahanga ta shari'a. Kada mu musu fahimtan hagu-hagu kamar yadda ake ɗauko irin waɗannan hadisan a ɓoye sauran, sai ya zamanto ana amfani da su kuma akan inda bai dace ba. A kashe musulmi a ce an yi shahada, a ci dukiyar musulmi kuma a ce an ci ganima, an ci halal. Wannan ba daidai ba ne. Mu je?
Lokaci ba kamar saura. Babu fadlil gudwati war rawhati fi sabilillah. Babin falalan asubanci wajen fita saboda Allah, neman taimakawa addinin Allah da kuma yammata cikin taimakon addinin Allah. Menene falala da musulmi zai samu idan ya fita don taimakon addini? An Sahal bin Sa'ad sa'idi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala. Hadisi ya zo daga Sahal, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce gadwatan ko gadwatun aw rawhatun fi sabilillah. Asubanci da kuma yammata fi sabilillah cikin tafarkin Allah. A same ka da safe kana aikin Allah, da yamma kana aikin Allah, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fi duniya da abun da ke cikinta. Wato ma'ana law kanu ya'lamuna kenan, inda mutane sun sani alherin da ke cikin asubanci, wato aikin alkhairi da safe da kuma aikin alkhairi da yamma, da mutane sun san wannan, to da sun gane cewa alherin da ke cikinsa ya fi alherin duniya da lahira, wato da wannan duniya ke da abin da ke cikinta. Idan mutum muka lura, duniyar shine ai ka samu abu uku shine duniya. In Allah ya baka abu uku, duniya ta samu. Allah ya baka dukiya wacce ka fi ƙarfin bukatunka. Allah ya baka ahali. Idan an ce ahali, tun daga ‘ya'yanka, matanka, abokanka, abokan harkanka, duka waɗanda ake mu'amala da su ba sa baka ciwon kai. Ka samu wannan, sa'annan kuma ka samu lafiyar jiki. Wannan shine duniyar. Duk wanda ya samu wannan, ai ya samu duniya. Ka samu lafiya, da shi za ka ci wancan kuɗin. Ka samu jama'a, tun daga matanka mutanen ƙwarai ne, ‘ya'yanka mutanen ƙwarai ne, abokan hulɗanka duka mutanen ƙwarai ne. Ba za ka ji abun da bai dace daga wajensu ba, ba za su munana maka ba, ba za su muzanta maka ba. Duk abun da za ka yi da su na mu'amala kyakkyawa ne. To ai iya abun da rayuwa take buƙata kenan. To ka wayi gari ka je aikin Allah, ya fi duk wannan. Da yamma ka je aikin Allah, duk ya fi wannan, ya fi wannan gaba ɗaya. Shi ya sa ce ya fi duniya da abin da ke cikinta. To amma zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati ko min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth. Sai ce me? Zalika mata'ul hayatid dunya. Dole rayuwar duniya ce. To kaga in ka dubi ƙarshen aya, shi yake ɗaukan ma'anar wannan. Saboda haka duk wannan suna iya gushewa ko kuma ka gama da su duka a nan duniya. Amma shi wannan, duk abin da ka yi saboda Allah ba zai ɓaci ba, sai dai idan kai ka canza. Saboda haka mu auna wannan. Kuma a lokaci guda fa Allah bai hana ka neman duniyan ba. In ka lura, abubuwan da Allah ta'ala ya halatta ma, amma ai sun fi yawa fiye da abin da Allah ya haramta ma. Abin da Allah ya ce ka yi ya ninninka ninkin ba ninkin abin da Allah ya hana ka. To kenan ashe akwai dama, akwai buƙatar nazari da kuma dubawa ainihin rayuwar tamu, domin da haka ne za mu samu wato sauƙi na gudanar da al'amuranmu na rayuwa da ma al'amuranmu na duniya. Idan ka lura yanzu, idan ka yi awa 1 da safe ko awa 2 da safe kana aikin alkhairi, ka je ka nemi duniyanka awa 8 duka naka ne.
Ba awa 12 ba ne wuni? Da yamma ka zo ka yi awa 2. To wannan awa 2, awa 4 naka ya ninka ribar abun da ka yi da wannan duniya. Shi ma sauran awa 12 shi ma ka masa haka. Kaga wannan ka yi awa 16, wannan ka yi awa 8. Kuma awa 8 ɗin ya fi awa 16. To wannan shine ar-rauha wal ghadawa ɗin. Idan muka samu irin waɗannan abubuwan, to sai ga mun samu sauƙi. To amma kuma sai ya zamanto awa 16 nan sun cinye awa 8 ɗin. Sun cinye su har ma da ƙyar za su bar maka awa 1. Saboda yanzu in ka lura da rayuwar yanzu, in ka ɗauki awa 24 da muke rayuwa a cikinsu duka, sai ka duba awoyin baccin ka nawa, bacci ƙarfe nawa, awa nawa ke yin bacci. Kaga misali, aƙalla kana yin baccin awa 8 wataƙila. Za ka yi baccin awa 8. Idan kai mai shiga duniya ne, kana social media, kaga misali, aƙalla ka ɗauka masa awa 3. Ko ya fi? Wuni da kwanan gaba ɗaya. Ya fi ko? To ka ɗauka masa misali awa 3. Ga bacci awa 8, ga media awa 3, ka samu awa 11 sun tafi. Za ka je neman tuwo. Ɗan kasuwa ne, ma'aikaci ne, manomi ne, mai sana'a ne. Awa nawa za mu ware wa sana'a? Fito mana da shi mana. Har zuwa makarantar boko yana cikin sana'a ba. Kar ka ce mai kwamfuta MC ne kawai mai sana'a ko mai zuwa abuna. Yawa, har zuwa makarantar boko duk layin sana'a ne. In dai ba makarantar addini za ka je ka koyar ko ka koyar ba, to duk inda ka je sunan shi sana'a. To awa nawa za mu bashi? Awa 10 ko? Kada sun cinye wa'ancan. Mun samu kusan awa 21 kenan. To ina za ka ci abinci? Abincin dare da rana awa nawa za a bashi?
A cikin awa 10.
A cikin awa 2 da rabi da uku da rabi da uku da ya rage ne. Cin abinci da shan ruwa da shan rake da cin gyaɗa da cin indomi, duk ciye-ciyen nan gaba ɗaya ka haɗa su. Mu ba su minti 40 ko minti 30. Misali, wanka da kwalliya da sa kaya da ado da waye duka mu ba su minti 40. Kaga yanzu duk ka cinye. Duk sallan nan duka na dare da ranan guda biyar ɗin nan gaba ɗaya bai wuce minti 30 ba za ka ba su. To kaga in ka lura yanzu gaba ɗaya rayuwar ta koma a wofi, illa man rahima rabbuk. Sai ‘yan kaɗan. Sai ‘yan kaɗan ƙwarai da gaske. To shi yasa dole Annabi ya ce, "Alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut." Dole ne ka auna awoyinka nan, kar ka bar su a duniya gaba ɗaya. Ka samu lokacin da za ka amfana, ka tsaya ka tanadi wani abunka na lahira, ya fi maka, tunda kana da isasshen lokaci a duniya. A duk wuni da kwana kana da awa 28. Awa nawa ka ware wa lahira? Awa nawa ka ware wa duniya? Domin ita duniyar kaɗan ce. Kaɗan ce. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ta fi kuma ta fi wanzuwa. Iya shekaru nan na jin daɗin fa gaba ɗaya, shekarun jin daɗi gaba ɗaya shekara 30 ne. Duk shekaru da aka yi kana jin daɗi, kana in ka samu jin daɗi ke shekara 30 ne. Daga shekaran da ka kai 25 sama zuwa shekara ɗan 50 da ɗan 55 da uku da huɗu zuwa 60, kai bari kai ma 60 ma. Da zaran ka ba da 50, wannan gaban na ciwo, kunnen na ciwo, ido ya fara duru-duru, ga ulcer, ga waye waye, babu duka. Yanzu kan jin daɗi ma har da yaran ma babu su. Duka. An zamo an dawo jani talau. To kaga rayuwar duka ta dawo ta maleji.
Da da ake shimfiɗa musu rayuwar duniya shekara 2000 a duniya, yi 1000, 200, 300 a duniya kawai. To kai kuma kai shekara 60, 70, ƙarfi ya ƙare, lokaci ya ƙare. To kaga ina ba da shawara sai kowa ya je wa kansa timetable, ka zamanto mai tsari. In ka ce za ka yi abu, to ka ajiye wannan abun zan yi shi. Ina da lokaci daga awa kaza zuwa kaza, abu kaza zan yi. Kar ka bari wani abu ya taɓa maka shi. Duk wanda zai shiga maka, to fa banda lokaci kaza zuwa kaza. Lokaci ne na neman abinci na. Lokaci zuwa kaza, lokaci ne neman lahirata. Lokaci kaza zuwa kaza, lokaci ne na iyalaina. Wannan shine. 'Yan uwa, bari ɗan baku wani shawara. Musamman daga nan yayi haka. Ina son ku gane wani abu. Yawanci yanzu iyayenmu mata ba su da ƙawaye. In suna da shi ba sa haɗuwa su yi shawara ko su yi labaru. Yanzu kai ne ƙawarta, kai ne abokinta, kai ne mai zuwa ku tattauna da ita kan wani abu ka kwantar mata da hankali. Ka je ka bata labari da za ka bata jin daɗi take yi. Da da ƙawayenta suke in sun haɗu ba sa son rabuwa, to yanzu babu su. Ko suna nan kowacce ta shagalta da 'ya'yanta da abin da ke gabanta. Kai za ka je ka zauna ka dinga ɗebe mata kewa, kana ba ta labaru, kana jin damuwarta, kuna shawarar tsakaninku. Amma wai ka bar ta ta zauna ba shawara ba zama da ita, wannan kuskure ne. Ko mahaifinka. Saboda haka ya kamata mu gane wannan da kyau. Mu tsaya mu yi abun da ya kamata. Sai ka ga an samu sauƙi, ka ji tana jin daɗi, hankalinta kwance saboda me? Kuna zama da ita. Wani dattijo ya rasu ne gidan Malam Nuhun nan. Ɗan nasa ma da muke zuwa da ni, ɗan shi ba sa'a na ba ne, ya girme ni sosai. Ina ji ma za ka san shi kai, Malam Usman na Nuru. Ka gane? To babansa. To, Zarawa ya ce, "Ai malam, ni ka gani ne yanzu ban san wani sa'a na da rage a duniya ba. Wani wanda ni na sani, ya san ni a duniya, ni yanzu ban san wanda ya rage. Babu shi." Da lokaci yana gaya mini, na tattauna da shi. Sai ai hirar da muke da shi da kai daɗi nake ji. Ina ga daɗi nake ji. Yanzu ba da wani wanda zai zo mini ko ni wani in je masa mu zauna. A anguwar ba sa ansa, a wani waje ba sa ansa, a garin su ma babu wanda zai je ya zauna su yi taɗi, babu shi a duniya. Kaga yanzu sai dai ɗansa da jikokinsa kenan. Amma wai wani saboda sanayya ko zaman tare da zai je su zauna su yi hira, babu shi a duniya ce mai yawancin shekaru. Allah ji kansa ya rasu. Shi ma Malam Usman ne ya rasu ɗin nasa. Shi ma Malam Usman ne ya fi ni sosai. To kaga ashe suna buƙatar ɗebe kewa. Suna buƙatar wata ran a je a zauna a yi ta hira. A yi ta hira. In kana da iyalai wata ran ka turo su zo su zauna su yi ta hira. Tattauna. To wannan abun zai kwantar masa da hankali. Jama'a, keɓanci. Shi ne abin da malamai suke cewa akwai maradul khumul. Maradul khumul, wato rashin lafiya irin na tunani. Mutum ya zauna shi kaɗai ya yi tunani, tuna wancan ya saka, babu wani abokin hira. Ina ba ku shawara a dinga wannan. A dinga zuwa ana taya su hira da Allah. Allah ta'ala ya taimake mu. Muna ganin za mu tsaya insha Allah. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ta'ala ya haɗa mu lada. Kurakurai kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa bana gari. Malam Ibrahim.